صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. Sarki Zaki, saƙo ne muke so ko nake so in amfani da wannan kafa in isar da shi zuwa ga babban malami Sheikh Malam Ali. Na saurari saƙon shi bayan 'yar guntuwar nasiha wacce ne mishi kyakkyawan zaton dama zai fahimta. In baka manta ba, na yi mishi kyakkyawan zaton haka. Alhamdulillah, na gode wa Allah, na ji daɗi da malam ya buɗe ƙwaƙwalwan shi ya kalle ta da idon basira, ya saurare ta da uzunin wa'iya, kuma ya fahimci me muke so mu faɗa. Har kuma ya janye wannan kalami na umumi da idlaƙi da cewa duk ɗan Shi'a maƙiyin manzon Allah ne. Mun ji daɗin wannan ƙwarai da gaske. Kuma dama shi ne amfanin nasiha ɗin. Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kai nasiha ka tunasar, domin ita wannan zikira ɗin tana amfanar mumini. Wannan alama ce ta kasancewar mutum mumini a lokacin da za a nabbahar da shi wani abu kuma ya karɓa ya fahimta. Mun gode sosai. Gaba ta gaba, ya aiko da saƙo wanda shi nake so in ba da amsar shi. Cewa ya yarda ba ma zagin sahabbai ko ba duka muke zagin sahabbai ba. Kamar yadda muka ce ai su ma akwai masu zagin Ubangiji, akwai masu cewa kowa Allah ne, akwai masu cin mutuncin manzon Allah kuma da rigan ɗariƙa. Har ya yi tsinuwa ya ce ai mubahala. Ya kuma tsine wa duk wannan. To ga saƙo daga gare ni. Akarmakallahu Sheikh Malam Ali. Allah ya ƙara maka lafiya. Ni Sidi Bashir Sani ina tabbatar maka da cewa duk wanda yake zagi, ba wai sahabin manzon Allah ba, ko ma wani irin musulmi yake zagi kuma da rigar shi'anci, kuma ya ce shi'anci ne ya koya mishi yin haka, Allah ta'ala ka tsine masa albarka. Duk wanda ya sa rigar shi'anci ya zagi kowane irin musulmi, ba wai sahabin manzon Allah kawai ba, na yi umumi, sahabin manzon Allah ko ba sahabin manzon Allah ba, duk wanda da rigar shi'anci ya yi wannan zagin, Allah ka tsine mishi albarka. Allah ka shaida mun barranta daga gare shi, mun barranta daga wannan aikin, domin wannan aikin nasa dama wannan tsinuwar da muka yi tahsil hasil ne. Allah ne ya haramta zagi. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Allah ya ce kada ku zagi masu kiran wani Allah a matsayin Allah, domin in kuka yi haka su kuma sai su zagi Ubangiji. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kanshi ya sha hani akan zagi, sibabul muslim fasikanci. Imaman mu a'immatu Ahlul Bait, amirul mu'minin yana wala takunu sabbabin, kada ku zanto masu yawan zage-zage. Wannan duk ilaki ne aya da hadisi na manzon Allah da Imamu. Da haka shi'anci ya haramta. Duk wanda ku zai saba wa umarnin Ubangiji yana sani ta'ammudan, ya saba wa umarnin manzon Allah ta'ammudan, ya saba wa umarnin a'immatu Ahlul Bait ala ra'asihim amirul mu'minin salamullahi alaihi, to wannan dama la mahala tsinuwar Allah ta hau kan shi. Da haka Allah ka tsine wa wanda duk da rigar shi'anci zai zagi kowane irin musulmi. Min babil aula sahabatu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ba daidai ba ne, ba shi'anci ba ne, ba kuma ma tare da shi akan wannan zagin da ya yi, domin ya saba wa manhaji Na Alƙur'ani, ya saba wa manhaji na manzon Allah, ya saba wa manhaji na a'immatu Ahlul Bait, kuma shi'anci bai gina akan haka ba. Fahimtarsa ce, ra'ayinsa ne, shi ya fahimci haka, amma wannan kuskure ne kuma ba mu tare da shi. Bayan wannan, bari in yi wa ba Malam Ali tukuici. Bayan ya nemi na yi abin da ya nema, zan kuma haɗa mishi da tukuici, wanda dama wannan shi ya kamata mu yi. Ba mubahala ya kamata mu yi tun farko ba dama, amma na yi kamar yadda ka lazumta domin in sauke wani nauyi da nake ganin wajibi. Amma kai ne kai da'awan muna zagin sahabbai, kai ne mai da'awa albayyinatu liman idda'a wal yamin liman ankara. In kai da'awar akwai abu, kai za ka kawo da shaida. Idan wanda ka kawo kai da'awar ka kawo dalili a kan shi yayi inkari, shi kuma sai ya rantse. To duk da baka kawo dalilai ba, ko in ce dalilan da ka kawo ban ɗauke su dalilai ba, tare da haka zan maka wannan matakin a matsayin tukuici, in haɗa maka da rantsuwa. Wallahi, tallahi, billahi, shi'anci bai gina akan zagin sahabbai ba. Wallahi, tallahi, billahi, shi'anci ba zagin kowane mutum ba ne ba, ballantana sahabban manzon Allah. Imamanmu, manzon Allah, umarni daga Alƙur'ani duka sun hana mu zagi, mutlaƙin zagi. Da haka in
Bata ne wanda yake yin tabbatacce ne, wannan shine mawqif da ayi matu ba har salamu alaihi. Da aka maganan wai a'a kana iya kai shi'a kai ɗariƙa, a wannan ba magana a'imma ba ne, sai dai in ra'ayi ne na wani na karan kai, amma babu nasi daga a'immatul afha. Su abin da a tsakanin su da sufanci la'ana. Da aka wai babu wanda zai ce wai zai yana so ya sadu da Allah, amma hanyar saduwa da Allah shine ka zama sufi. To ita shi a hanyar haɗuwa da waye? Wala'an Ahlul Baiti bata isa ta kai ka ga tsiraren kiyama ba, sai ka zo ka yi ma wani shehi a wani zawiya mubaya'a ya lakana maka wani aurado da su kaka ganin za ka tsira ba wulaya ba. Saboda haka waɗannan ababuwa da suke faruwa wata babbar fitina ce a cikin aƙida. Ya kamata kuma ya sun cancanci su faɗi haka, su ce wai akwai wani abu da ake shi gunsu, domin me waɗannan suka yadda kawo kansu suka makale musu suna maganar tujjanin su kaza, ba ne da shi ba wani abu ba ne. In ma yana da sharifantaka bai bi iyalan gidan annabta ba, ba kuma Tijjani ba shi da sharifin da an ka ce abi ba. Daga duk wanda ya riƙe shi a matsayin imamin shari'a ya bace. Ayin matu ba har kwara 12 ne, Tijjani baya ciki. Balantana har wani batijjani ya dinga gora ma dan shi'a dan lalaci, wai suna da kanshin da yasa ake rabar su. Shi sa muka ce ku gaya musu batattu ne su, ku gaya musu abin da suke bata ne, ku gaya musu Tijjani batacce ne, su dawo ma shari'a, su bi iyalai na gaskiya ko Ahlul Baiti na gaskiya, a'immatul huda. Amma siyasa ta zo tasa duk wannan renin hankali da walakanci, saboda 'yan siyasan addini suna cusa abubuwan da ba su da asali, da shi kawo wannan. Amma yaushe ne shi'a bata ishe ka tsiraran kiyama ba, wai hanya haɗuwa da Allah sufanci in jiwa. Sufanci bai kai ka ga Allah, sufanci hanyar bata ne, hanyar halaka ne. Hanya guda mai kai mutum ga Allah shine aqidan shi'a da mazhabin shi'a. Duk abin da ba su duniya bata ne. Ku gaya musu gaskiya.
Sarki zaki, ka ji labari?
Na ji abin ban mamaki gaskiya, wai tsakanin ɗarika da shi'a la'ana kawai ke tsakani. Shayi
A'a.
ba gaya maka wancan, kaga shi'a nan, kuma shi ma Ismail a makon ne shi wanda ya magana nan ya taba tabbatar muna nan duniya cewa su suna la'ana, suna zagi sahabbai, kuma suna son Ahlul Baiti. Kamar ɓangaren suna tahir sun nuna su a'a su ba su yi a haramun ne.
Amma kaga magana wallahi sabo abu ne a kunne na gaskiya, ban taba jin a bakin shi.
Ka ji ko?
Ban taba ji ba. Yace tsakanin Allah ana ne tsakanin ɗarika da shi'a.
Ka ji ko? To, sha sa sarki zaki, in mun fito mun yi magana ba, in mun fito mun yi magana ba muna da dalilai ba. Shi yasa ba kake gani duk kangaren ba wahabiya ɗan izala ba su tunkare ni ba.
Kash, amma maganar nan da na bi.
Ka fahimta zancen? Yanzu dai ka duba cin mutuncin da yawa Shehu Tijjani. Amma yanzu a cikinmu akwai wasu bara gurbi wai har sun fito suna kare shariftakan Alawi. Ka dubi waye Alawi, waye Shehu Tijjani. Ka duba. Akwai wanda sun ce masu za su iya su barranta da 'yan ɗarika ma in an taba musu Alawi. 'Yan Tijjaniya ne ba. Ko kuma ka ce 'yan tijara. Ka fahimci zancen? To saboda haka abin da mu muke magana, idan mutum zai je ya shi'anci, ya je ya shi'anci. Ko wanda sun ce ba sa zagin nan, sarki zaki, wasu ɗin a cikinsu kashi 75 takiya ne, wanda sun ce ba sa zagin ma takiya ne.
Na'am.
Zan iya in buɗe musu ƙofa 25, akwai ko kila a samu lalle kuwa akwai wanda a akidar su ba zagin sahabbai. Amma a shi'anci in ka cire zagin sahabbai ba shi'anci.
To.
Ba shi'anci. Yanzu me shi wancan ya kira su, ya ce siyasa ce ta sa su.
Ya ce wasu 'yan siya wannan magana ai ya saba faɗi, to ya saba faɗi tun da.
A'a, to maganar siyasa din gaskiya yake faɗa, maganar akidar su magana ce akwai zagi a ciki. Dama me ne shi'a din? Shi'an Ali ne.
Okay.
Shi'an Ali kuma me yasa aka samu shi'an Ali? Saboda me sun ɓangare ne akan maganar khilafa. Ka gane ko? A'a, na Fadima ta tambayi a Sayyidina Abubakar hakkinta, a Sayyidina Abubakar ya ce ai na ji manzon Allah ya ce duk abin da nahnu ma'ashirul anbiya'i, mu dangin annabawa, duk abin da ma taraknahu sadaqatun, duk abin da muka bari sadaka ne, ba gado ake yi ba.
Na'am.
Wannan shine rigima tsakanin Nana Fadima da Sayyidina Abubakar. Sai na Abubakar zai take masa, zai take shi ma abin da ya ji daga babanta ne. Yanzu da aka zo binne manzon Allah, ai ana saɓani a ina za a binne manzon Allah. Sayyidina Abubakar ne ya ce a'a, ai na ji manzon Allah ya ce annabawa duk inda suka Allah ya ɗauki ransu nan ne kabarinsu. Shi ne dalilin yasa aka binne manzon Allah a inda aka a ɗakin da na Aisha. Ka fahimci zancen?
Na'am.
To yanzu a manzon Allah ne ya ce mu taron annabawa idan mun rasu ba a gadon mu, duk abin da muka bari sadaka ne, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nana Fadima ta ce a'a, ai wa warisa Sulaimanu Dawuda.
Na'am.
An fahimci zancen?
Na'am.
Suka ce a'a, ai ba dukiya ya gada ba, annabci ne ya gada. Duk tafasir na duniya in ka je ba dukiya ba ne, annabci ne ya gada. Ka fahimci zancen ko? To yanzu wannan rigimar ya sa ka ɗauki bangaranci? Yanzu misali in an tafi lahira, Nana Aisha ta kai karan Sayyidina Abubakar wajen manzon Allah.
Na'am. Na Fadima.
Nana Fadima ya ta kai kara wajen manzon Allah. Ta ce ya babana, Sayyidina Abubakar ya hana min hakkina na gado.
Na'am, sallallahu.
Sai na Abubakar me yasa ka hana ta? A ya Rasulullah, ai kai na ji kace na'anu mahashirul anbiya ma taraknahu sadaqatun, duk abin da muka bari sadaka ne. Ai daga ya ce ƙwarai kuwa ni na faɗa. Nana Aisha haka ne abin yake.
Na'am.
Abin da Abubakar ya faɗa ni na faɗa. Akwai rigima?
A babu rigima.
Eh?
Babu rigima.
Kamar zan ce ko? To sannan kuma Sayyidina Abubakar dukiyarsa miliyoyi nawa ya kashe saboda addini.
Ba dukiyar da ya amfani manzon Allah kamar dukiyar sayyidina Abubakar da Nana Khadija. Dan in aka ce a fito da fi sabilillahi, sayyidina Abubakar bai ya barin komai a gidansa gaba ɗaya, duk abin da ya mallaka a duniya ne yake tattarawa ya kawo manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Sayyidina Abubakar shi ya dinga yanta su Bilal da su ire-iren su.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
To wancan dukiyar nawa ne gaba ɗayanta? Akan abin da sayyidina Abubakar ya kashe, wai ka zo a hankalce kenan. In ka zo a hankalce, ka dubi irin dukiyar da sayyidina Abubakar ya kashe a addinin musulunci. Shin abin da take nema ɗin nan a bata duka nawa ne? To saboda haka rigima ne shi yasa bai kamata wanda kai baka shiga ba. Bai kamata ba. Ya fi karfinka, ya fi ƙarfi na. Shi yasa kawai Ahlus sunna wal jama'a suka ce kowa ya kame bakinsa akan rigimar sahabbai. To yanzu dai duk tijanawa da suke tunanin cewa ɗan shi'a ai an haɗu a ahlu baiti. To kai ahlu baitin da ka fi yadda da shi duk duniya, Shehu Tijani, ka ji matsayinsa a wajen ɗan shi'a. Yanzu kai sarki zaki ka taba ji wayannan maganganu?
A gaskiya ina tare da shi, ban taba jin wannan maganganu ba gaskiya.
To ka duba maganganun da ya faɗa akan Shehu Tijani. Ka ji cin mutuncin da ya yi masa, ya ce batacce ne ma. Da Allah ka sake danna shi, duniya ta sake ji.
Gaskiya na yi mamakin wanga magana bakin shi gaskiya.
Domin mu abin da muka yi ga himma ita ɗariƙar ɓata ce, bata.
To
Bata ne wanda ke yin ta ɓatacce ne, wannan shine mawqif da ayi matu ba fa salamu alaihi. Da aka maganan wai a'a kana iya kai shi'a kai ɗariƙa, a wannan ba magana a'imma ba ne, sai dai in ra'ayi ne na wani na karan kai, amma babu nasi daga a'immatul afham. Su abin da tsakanin su da sufanci la'ana. Da aka wai babu wanda zai ce wai zai yana so ya sadu da Allah, amma hanyar saduwa da Allah shine ka zama sufi. To ita shi a hanyar haɗuwa da waye? Wala'an Ahlul Baiti bata isa ta kai ka ga tsiraren kiyama ba, sai ka zo ka yi ma wani shehi a wani zawiya mubaya'a ya lakana maka wani aurado da su kaka ganin za ka tsira ba wulaya ba. Saboda haka waɗannan ababuwa da suke faruwa wata babbar fitina ce a cikin aƙida. Ya kamata kuma ya sun cancanci su faɗi haka. Su ce wai akwai wani abu da ake shi gunsu, domin me wa'annan suka yadda kawo kansu suka makale musu suna maganar tujjanin su kaza, ba ne shi ba wani abu ba ne. In ma yana da sharifantaka bai bi iyalan gidan annabta ba, ba kuma Tijjani ba shine sharifin da an ka ce abi ba. Daga duk wanda ya riƙe shi a matsayin imamin shari'a ya bace. Ai matu ba har kwara 12 ne, Tijjani baya ciki. Balantana har wani batijjani ya dinga gora ma dan shi'a dan lalaci, wai suna da kanshin da yasa ake rabar su. Shi sa muka ce ku gaya musu batattu ne su, ku gaya musu abin da suke bata ne, ku gaya musu Tijjani batacce ne, su dawo ma shari'a, su bi iyalai na gaskiya ko Ahlul Baiti na gaskiya, a'immatul huda. Amma siyasa ta zo tasa duk wannan renin hankali da walakanci, saboda 'yan siyasan addini suna cusa abubuwan da ba su da asali da shi kawo wannan. Amma yaushe ne shi'a bata ishe ka tsiraran kiyama ba, wai hanya haɗuwa da Allah sufanci jiwa. Sufanci bai kai ka ga Allah, sufanci hanyar bata ne, hanyar halaka ne. Hanya guda mai kai mutum ga Allah shine aqidan shi'a da mazhabin shi'a. Duk abin da ba su duniya bata ne. Ku gaya musu gaskiya.
Lallai akwai matsala.
shi yasa na gaya maka wanda suke magana duka ba su san shi'anci ba ne. Ni kam da Allah kai abunan sarki zaki.
Ba shak.
Kai kana gani wanda bai raga wa sayyidina Abubakar ba zai raga maka?
To.
Wanda bai raga wa sayyidina Umaru ba zai raga maka? Wanda bai raga wa Sayyidina Usman ba zai raga maka? Eh?
Wanda bai raga wa Nana Aisha ba zai raga maka?
Sai wa?
Saboda haka ka yawwa kai awa kake. Kai ni gwara ka zage ni, ka zagi babana, ka zagi jatuma na, ka zagi duk dangi na akan ka zagi Sayyidina Abubakar.
Na'am.
Ni ya fi mun sauƙi. Saboda duk dangi na ba irin Sayyidina Abubakar.
A wannan haka take.
Yawwa, to saboda haka mai tunanin cewa ma suna yi shiga tsakaninmu ne don wasu ɗin su batar da shi'anci. Suna yi shi'anci a zuciyarsu amma suna so su bayyana ɗarika. Yanzu za ka gani ɗan shi'a da yawa yana sanye da hoton Shehu Ibrahim a wall nashi, ɗan shi'a ne.
Na'am.
Yana sa hoton Shehu Abul Fatahi a wayarsa.
Na'am.
In ka je wall nashi za ka ga hoton Shehu Abul Fatahi ne ko hoton Shehu Ibrahim ko hoton Shehu Tijjani. Duk takiyanci ne, karya ne, lamin ba'idi wala min karimi, ba mu da haji da su. Kaga wannan magana da shi wannan ya faɗa tantirin nan, to shine akidan shi'anci a kashi 100 kusan 85.
Na'am.
Ba wani kaga ko gaba ɗaya sufanci ma bai yarda da shi ba. Gaba ɗaya mu ɗari kamar ya ce mu batattu ne. Gaba ɗaya Shehu Tijjani ma ya ce batacce ne. Kai kuma ka fito kana kare wani makaryaci da yake halakar da Tijjanawa. To yanzu bari sake tabbatar maka da maganar sannan shine akidar malamin su Zakzaky gaba ɗaya. Shi yasa na ga maka karya ne, ko mutum ya fito ya ce maka ba sa zagin sahabbai ko kuma suna son mu Tijjanawa, karya ne kawai, a baki ne. Danna mana bidiyo na Zakzaky.
Misali a ɗariƙan Tijjaniya. Kuma ɗariƙan Tijjaniya nan kun shi Shehu Ahmad Tijjani nan sun yi zamani da Shehu Usman ɗan Fodiyo. Ba wani daɗaɗɗen zamani ne. Ba amma su ba su taɓa haɗuwa da Shehu Usman ɗan Fodiyo ba. Sai bayan Shehu Usman ɗan Fodiyo ne sannan Tijjaniya ta shigo lokacin Muhammadu Bello. Amma yau in kana ba mutum labarin ta zai ɗauka tun fil azal dama ta kowa ba Tijjani. Ko ba ku lura ba. Alhali ba batun 'yan shekarun nan ne bai kai shekara 250 ba. Amma yanzu ya zama wanda suke ci sun ɗauka tun fil azal dama haka suke. To kuma ke da wani.
To, sai na ka
Eh?
Na ka samu wayannan bidiyoyi ne.
Ai sha za mutum kar ya taba mu. Akwai bidiyoyi masu tada hankali, amma muna ajiye su ne saboda, ka fahimta ko? Saboda irin wayannan ranar. Akwai maganganu da sun fi wayannan muni, amma sai a hankali a hankali za a fito da su. Ka fahimci zancen? Yanzu wannan yabo ne ko kushewa?
A wannan gaskiya kushewa ne.
To, yanzu kuma daga baki waye? Daga baki shugaban su Zakzaky. Ka fahimci zancen ko? A ko ma shekara 100 ne, ai ko ma shekara 1 ne Tijjaniya, mu dai muna cikinta kuma mun yarda da ita. Ko ba ka zancen ba? Kuma Shehu Tijjani ya riga Shehu Usman Dan Fodiyo. Dan Shehu Tijjani an haife shi ne shekara hijira tana da 1150.
Na'am.
Sannan kuma magana da yake ma bai san da ita ba. Shehu Umarul Futi ma ya haɗu da mafi ingancin zance Shehu Umarul Futi ya haɗu da Shehu Usman Dan Fodiyo. Wasu ne suke rikitar da magana, a'a da ɗansa Bello suka haɗu. A'a, ya haɗu da Shehu Usman Dan Fodiyo. Ya ce wa Shehu Usman Dan Fodiyo ya karɓi ɗarikar Tijjaniya.
Okay.
Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce masa a'a, ni na kai duk inda nake so in kai a Kadiriya, saboda haka ka bai wa ɗana. Sai Muhammad Bello ya karɓa.
Dan Shehu Usman Dan Fodiyo kenan.
Eh, ɗansa na cikinsa Muhammad Bello.
Wato Ya umurce ɗansa ne karɓi ɗarikar Tijjaniya.
shi ba Tijjani ne. Eh.
Kaji?
Ka gane ko? Sannan kuma Shehu Umaru Futin nan shi ba Nigeria kaɗai ya yaka ba.
Tun daga su Futa Jollo, tun daga su Futa Toro, haka ya shiga su Niger, haka ya shi ya jihadi wayannan Afirka nan duka jihadin Shehu Usman Dan Fodio, ba Shehu Umaru Futi ne.
Umar Futi, na ya ka ne.
Eh, shi ne ya yaki kusan Afirka nan gaba ɗaya.
Kuma
Shi kuma shi ɗan ɗarikar Tijjaniya ne, sufi ne. Ba Tijjani ne Umaru Futi. Kamar zancen ko shi ne ma idan suka haɗu da Sheikh Usman Dan Fodiyo din, ya ce masa ya karɓi Tijjaniya, Tijjaniya nan ita ce ɗarikan da zai kai shi gaci. Ya ce a'a, shi ya riga ya kai inda zai kai a Kadiriya. Amma Kadiriya ta fi Tijjaniya da dadewa, don Kadiriya ta kai kusan shekara 1000 a duniya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Su Ibnu Taymiyyah ma sun zo sun samu Kadiriya.
Na ji shi ma dan kadiriya ne, haka ne.
Shi ma dan Kadiriya ne. To kaga kawai Ibnu Taymiyyah ma ai wajen shekara 700 da yan kai ne.
Kyautan ba. Shehi yake cewa da shehi namu, na faɗa Shehu namu, ina nufin Shehu Ibrahim Sadiq. Yana cewa da ɗan ɗariƙa ya san kansa, da ya san abin da Allah ya masa tanadi da irin kyautan da ya samu a hadarin Shehu Tijjani, da ya sani, ya ce ba zai wasa da kansa ba. Na biyu yake cewa da mutane sun san abin da Allah ya yi wa 'yan ɗariƙa, da sun sani, sauran 'yan ɗariƙun sun san meye Allah ya yi wa ɗan ɗariƙan Tijjaniya, ya ce da za a bi mu har gida a kama mu ana yanka mu. Sai na ce saboda me? Sai ce saboda hasada, saboda kyautan an yi mana kyauta, an mana kyauta sosai. To ga wasu gidadawa sun zo wai a yanzu wasu na maganan wai za a karɓi ɗariƙa gida biyu, za a karɓi kuɗi gida biyu dai kawai. ‘Yan contract ne, contract ne. Kuma wannan an riga an gama. Duk wanda suka zo in ka tambaye su da gaske suna yi ne saboda Sayyidatuna Fadima ko kuma an saye su ne saboda Sayyida Fadima. Da gaske soyayyarsu ne da Sayyidatuna Fadiman ko kuma a'a an saye su ne saboda a sa su a ce suna son Sayyidatuna Fadima. Mu Sayyidatuna Fadima yadda mu muka santa, muna magananta gabaki ɗaya annabi muke kallo, saboda bid'atun minhu, annabin muke kallo. In mun yabi Annabi Muhammadu mun yabe ta. Shi yasa duk yan ɗariƙan Tijjaniya baka ji wani shehi ya zo yana cewa akwai maulidi Sayyida Fadima akwai. Ai mun kalli abin da aka yi sai na Ali bin Abi Talibin lokacin da manzo Allah yake yaban su a sayyidina Abubakar da sauransu, sai da tuna Fadima da kanta tace ya Rasulullahi, to shi fa mijina Aliyu. Sai ta haba Aisha, haba Fadima, shin
Da na wannan na biyu.
Ah, masha Allah.
Shin mutum zai yabe kansa? Shin mutum zai yabe kansa? Kenan ai Aliyu ni ne, ni kuma Aliyu ne. Saboda haka Fadima ai manzo Allah ne, manzo Allah kuma ita ce. Saboda haka bugu ɗaya muke yi, mun taɓa fitar da ita akan bata isa ba, mun taɓa nuna wani abu na illanta, daga nan ka san muna tare. Saboda haka wani wayan a ci kuɗin ne, an kori kare daga gindin ya.
Shi ne kawai. Amma wannan wani ƙirƙire-ƙirƙire ne haka ake ta fama. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya taimake mu. Ai a bar Allah. A hakan ma Allah zai mana wani aiki, tunda mutane sun ƙi yin karatun, sun tsaya in sun riƙe wani magana na malamai, wani abin da ka sani wani yana gaba da kai a sani. Wa fawqa kulli zi ilmin alim. To idan iya fahimtan ka shine fahimta, za a sha wahala. Iya fahimtan ka shine fahimta, za a sha wahala. Amma a ɗauki ainihin maganar da ta cancanta a gane, mu ba ma gaba, ba ma komai. Mu ne wanda Allah ya ba mu wannan dama, kuma wannan daman duk cikin hadaranmu ne. Babu wanda ya fi mu sanin sharifai, babu shi, babu shi a ɗarika, a duniya ma babu wanda ya kai mu sanin sharifai. Sannan sanin sharifanmu kuma bai hana mun ga irin abin da aka yi wa manzon Allah wajen girmama annabi ba, bayanan ba. Amma mu ware mu zagi wani, wannan ba zai ba. A cikin sabon mazala ba mu ga haka ba. Ba mu ga haka ba, baya cikin tsarin. To zagin shi ya baka me? Tunda zagin ne ba koyi da ai halayen da suka zo da shi duk a cikin sabon manzo Allah, sai ka duba wanda ka ga za ka iya ka yi ne, wanda ba za ka iya ba ka ja ka shiru. Amma an ci ka zagi babanka, to dukkan su iyaye ne a wajen, dukkan su iyaye ne, domin sun fifice mu da kowane irin hali, kowane irin hali sun fifice mu. Saboda haka wayannan abubuwan yana da kyau a kiyaye shi. In an kiyaye za a zauna lafiya. Kyautan da Allah ya mana, Allah ya mana kyauta. Allah ya ba mu da'iratul ihada. Allah ya ba mu da'iratul ihada. Ka zauna lafiya, ka ba kowa haƙƙinsa, ai shine abu. Amma ka zagi wannan, ka yabi wannan, ka zagi wannan, ai da sauran aiki. Allah ya kiyaye. Allah ya rufa asiri.
Masha Allah. Mun ji zantuttukan Malam Harisu. Allah ya saka masa da.
Wato akwai ma wanda ban ɗauko ba, saboda ya fito karara ya nuna cewa shi an ci daban, ɗarika daban.
Na'am. Na'am.
Shi an ci daban, daga nan ne magana ya taso har ya zo nan ɗin. An fahimci zancen?
Na'am.
Shi an ci daban, ɗarika daban. Wannan duk batijanin da bai fahimci haka ba, to shirme yake, tuntuni ya aje wa ɗarika, tuntuni halara ta kore shi, shi bai sani ba ne.
Na'am.
Kuma duk duniya ba a ga mai girmama sharifai irin ɗan ɗarika ba.
Na'am.
Sarki zaki, Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai gashi nan, ga hotonsa nan ana kallonsa a gidana kullum a bayana.
Na'am shek.
Ka gan shi ko?
Na'am.
To saboda haka sharifi ne tammi, amma wallahi azimu in ya ga sharifi yana manta kansa shi sharifi.
Allah.
Hidiman da yake musu. A kan Nigeria ni ban ga wanda yake wa sharifai hidima irinsa ba.
Haji.
Wallahi tala in ya dunkula kuɗi ya ba sharifi, sai shi sharifi ya rikice.
Allahu Akbar.
Kuma shi sharifi ne ba. Kamar zancen ko? Saboda me? Son gidan iyalan manzon Allah.
Sallallahu.
Saboda haka mu ba wanda zai gaya mana son, kaga yanzu abu da mala hadisi ya faɗa, ai mu ba mu raba manzon Allah da Nana Fadima ba.
Awesome.
Shi yasa ma kwanan nan akwai karatun da Imam Junaidu yayi.
Eh.
Yace bayan manzon Allah kankara kaf bayan manzon Allah ba kamar Nana Fadima.
Wannan haka ne. Wannan haka yake.
Saboda haka mu in ana maganar gidan iyalai ma, Shehu Ibrahim ya cewa fa walaiti ya kasi buqaini, ina ma ni ne Hassan da Husaini, inji Shehu Ibrahim. Ina ma ni ne Hassan da Husaini, idlaini fauka, wanda suna hawa har kafadar manzon Allah.
Akbar.
Duk duniya wa yake hawa kafadar manzon Allah?
Sai su.
Sai su. Wata rana manzon Allah yana ɗauke da Husaini a cikin Madina suna yawo, ya ɗauke shi a nan kafadarsa.
Allahu akbar.
Sai suka gamu da wani sahabi. Sai ya ce wa Husaina, Husaini, ni'mal markabu rakibta ya gulam. Kai, ya ce na jinjina maka, madalla da wannan abun hawanka da ka hau. Yani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk duniya ba wanda ya isa wannan ya hau wannan ka bayan in ba shi su ba.
Haka ne.
Yace ni'mal markabu rakibta ya gulam, madalla da wannan dokin hawan naka ya kai yaro. Manzo Allah kuma sai ya cike masa magana, sai ya ce maganar naka bata cika ba, bai zama jumla mufida ba.
Na.
Saboda haka fa ni'mar rakibu huwa, shi ma da ya hau kan nawa ya kai ne ya hau, shi ma madalla da shi.
Allah. Ah, wato kaga halin manzo Allah. Wato manzo a girmama shi na girmama ka.
Kaji ka gane ko? Ya girmama ya abin nan manzon Allah, madalla da wannan abun hawan naka.
Eh. Na'am.
Kaga yana nufin manzon Allah kenan. Shi kuma manzon Allah ya ce a'a, bai zama jumla mufida ba. Ya ce madalla da shi ma wanda ya hau din, sai na Husaini din.
Haka ne.
To saboda haka mu idan ana maganar iyalan gidan manzon Allah, ba za ka kawo mana wargi a gurin ba.
Na'am.
Ka fahimci zancen? To saboda haka duk maganar da mutane ake yi nan, mu ne gidan iyalan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ba za ka fake da son iyalan gidan manzon Allah ka zo kuma ka ci mutuncin sahabban da ta hannunsu muka samu addinin ba.
Ah, ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne. Shi yasa na gaya maka, idan Sayyidina Abubakar bai kai labari ba a addinin musulunci, duk abin da ya yi ɗin nan ya faɗi. Sayyidina Umaru bai kai labari ba, Sayyidina Usman bai kai labari ba. Wallahi nace ni zan ajiye musulunci dan ni ma karya na ne, ba zan kai labari ba. Duk duniya wa ya isa yayi abin da Sayyidina Abubakar yayi?
Wane mutum?
Sannan kuma abin haushin Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina. Allah fa ya ce ya yarda da su.
Na'am.
Kuma su waye? Sayyidina Abubakar yana ciki, Umaru yana ciki, Usmanu ne bayanan yana cikin garin Makka. Manzon Allah shi din da bayanan ne manzon Allah ya ɗauki hannunsa ya ce wannan hannun Sayyidina Usmanu ne. Kai kuma wayannan ka ce kai baka yarda da su ba. Allah ya ce ya yarda da su, kai kuma ka zo ka ce baka yarda da su ba. Nawa zan ɗauka?
Na Allah.
Na Allah zan ɗauka, waye kai kuma? Allah ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashudda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah simahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masalun fi tawrati wa masalun fil kazari nar shata wa azarahu faslaga ala su'i yujibu zurra'a liyagiza bihim al-kuffar. Imam Malik a nan ne ya ce duk mai zagin sahabi kafiri ne, saboda Allah ya ce liyugiza bihim al-kuffar. Wannan Imam Malik ne yake magana nan. Imamu Darul Hijri ya ce saboda wannan nasin ya ce duk mai zagi sahabi kafiri ne. To abin da Allah ya yaba kai kace kai baka yarda da su ba. Wanda kuma kace baka yarda da su ba, sallolin mu ma gaba ɗaya ba za ta kai labari ba. Ibadar mu duka ba zai kai labari ba. Sannan kai kace su ba mutanen kirki ba ne. To dan girman Allah na waye za a ɗauka? Allah ya ce laqad taballahu 'alal nabiyyi wal muhajirina wal ansaru alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada tazigu quluba fariqan. Ka bai zancen? To fariqan min ba'di ma kada tazigu qulubu fariqin minhum summa taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Laqad taba Allahu 'alal nabiyyi. Allah ya karɓi tuban annabi, Allah ya gafarta musu. Wal muhajirina, kaga in aka ce muhajirun kan karan wanda aka taro daga Makka aka zo.
Na.
Wal ansar, in aka ce ansar wayanda suke Madina wanda suka tarbi muhajiru.
Na.
Allah ya ce duk ya gafarta musu, Allah ya karɓi tubansu, Allah ya yafe musu. Kai kuma yanzu dan kotono, shatale-tale, aluja, bayan sun sha wahala, sun shimfiɗa Turban addini har ya zo Nigeria. Yanzu ka shigo karan moto, sannan ka ce shi direban bai iya ba. Don girman Allah, akwai aikin hankali? Eh? Saboda haka Allah ne fa ya ce laqad taballahu 'ala an-nabi wal muhajirina wal ansar allazina tabahu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada tazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim.
Na'am.
To wayannan ayoyin duka in ajiye shi, kai yau in ɗauki naka a waye. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce bijahi Rasulallahi wa sabi jumlatan fanafis kurubi nafisil karɓa nafisa. Ka fahimci zancen?
Na'am.
Sai da ya kamo daga alafas kuri siddiqi sani habibina. Bakar an fakal amwala amara anfusa. Sai na Abubakar ya ciyar da dukiyarsa kankara ka, kuma ya ceci rayukan bayi ya.